بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 21 ga watan tara, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tafsiru Sa'di a sura ta ko kuma Suratul Ahzab, aya ce daga 13 tattafi tattafi har zuwa aya ta 27. An riga an karanta kuma an dan fassara. Yanzu abin da za a shiga, za a shiga sharhi, shi isa za a ji ba ayan din nam ba karanta ba tun jiya kanta nam 26. Bi.
وأنزل الذين ظاهروهم من
Min sayasihi. Kila sayasihim din ne. Na za suka taimaka, mana waɗanda suka taimaki mushrikai, waɗanda suka zo gari gari don su halaka annabi. To waɗanda suka taimaki waɗannan mushrikai daga cikin Kiristoci da Yahudawa suka haɗu da mushrikai a matsayin za a tumɓuke annabi. To waɗannan Yahudawan da Kiristocin min sayasihin na manya-manyan su masu ƙayar bayan su, Allah ya sauka musu da wani bala'i. Tsoro ya shige su, tun da wancan yanzu sun riga sun tafi, su kaɗai ba za su iya faɗa da annabi ba. Shine qadhafa fi qulubihim ar-ru'b fariqan min sayasihim din taqtuluna wa ta'siruna fariqa. To wannan ka dunkule labarin, wani labari ne wanda za a ce a rayuwa dai wata masifa ce labudda minha. Duk inda al'umma suka taru, to za ka same su da manufofi daban-daban, suna tare da kai da ra'ayoyi daban-daban da mugunta iri-iri, wani da gaske yake, wani gashi nan dai ga su nan, to kamar yadda aka gani. Sai dai bayanin kowanne yanzu. Wa idh qala ta'ifa, kaga cewa Nabi ka tuna musu lokacin da wata jama'a ta tashi tana cewa wanda suka gane ce, oh, labarin abun da aka yi ne aka tattara aka fito da shi. Min almunafiqina ba'da ma jaza'u wa qalla sabruhum, bayan sun yi raki, jaza'u sun tsorata munafukan, kuma haƙuri da suka yi cijewa da suka turke ɗin nan shi ma suka ga kai saru aidan min al-mukhaddilina, min al-mukaddilina, sai suka waye gari suna cikin masu karya gwiwa ne ake cewa ko wane ya karya masa gwiwa, wane ya sa masa tsoro, ya sa masa shakka. Maimakon su ba za su yi ba, a'a hanawa suke yi ma a yi.
Ta sun mugunta dai wannan mutum ba zai taimake ka ba, bai tare da kai. Ai kaga za a ce da wancan bai tare da kai ba zai taimake ka ba, ma ina hanawa a taimake ka. Wannan ya fi mugu? Shi ba zai taimake ka ba, amma ba ma shi kuma yana bi mutane mutane yana hana su su taimake ka. Abinda za ka yi da zai ce kun ga dala mu tafi mu. Dala mu ƙyale shi kawai mu tafi abu mu. Kaga wannan mai da Allah mu tafi mu kawai mu ƙyale shi. Da Allah mu tafi abun nan, kaga shi wannan mukhazzilu. Me yake ce masa da Hausa? A yi masa sura. Kowa ya gane shi anan.
Shi
Mukhazzil babu wawun ɗin. Akwai babu wawun ɗin. Mukhazzilina. Tunda namun nan ne shi ne. In ka ce makhazulina wancan an tafi an basu, kowa ya gudu ya rabu da su. Sun kawo shawaran an je karɓa. Kun ga mu tafi, a ba za mu tafi, ya kamata mu zauna. Kaga yanzu mun tafi ai kaza zai kawo, kaga su aka kazzara. Amma wannan ko ainihin su ne masu sa mutane kar su je.
Masu kashe jini.
Mai kamar misali ne a ce maka za a je roron wake. Wani ya ce a gaskiya akwai rana. Ga dala mu zaman mu. Kaga haza mukhaddil. Kan ana zaune da shi a masallaci. Ai wa'annan mutanen suna na kucin kowanne jama'a. An kawo wata ƙasa ku je mu ku tashi mu zuba ta a ramin makarantar mu islamiyya ce za a je ka yi ƙasar da yawa ba. Ka ganta wajen kusan hoho 10 ne. Kai aikin zai wahala. Yalla mu ƙyale su kawai. Haza mukhaddil. Mukhaddil. Haka wanda zai ga abu ma ya ce irin misalin ka ɗauka irin ƙasar. An zuba kila ƙasa inda kuka sani nan mafi yawancin ku daga bakin rafi ta hauro ta shigo cikin nan ta kusa kwalta. Ai in ba a yi zagi ba ma ba ce a zo a kwashe. Saboda muna son can wurin gida nan. Saboda kana yan suka doya ce kai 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 wannan ƙasar da ka kwashe za a yi. Ya zo a cikin abokansa ya faɗi haka. Me ya sunan shi? Mukhaddil. Kaga mukhaddil. Ya ai ba zai yiwu ba. To haka idan aka ce za a yi, kakka ɗauka kai ne mai yi. Allah ne mai yi. Sai ka hango, to tun da yake da an ce za a yi, ai ba kai kaɗai ne ba, duka aka ce mu yi. To tun da ku tare za a yi duka gaba ɗaya, ba mamaki wani bai iya ba zai iya. Ni dai zan yi amfani da irin dabarar da nake da ita. Kamar misalin a ce maka jiya ne muna magana da wani, ina ce ya za a yi a samu mu yi tarawihin nan tsit ba wanda ya magana da kowa. Sai wani ce, na ce masa subhana, me kake nufi? Ba zai yiwu ba. Haza takadhili. A lokacin nan maimakon ka kalla ka ce to ni insha Allah duk inda nake zaune, a duk wanda nake zaune da su ana zama ce ka ga mu daure kawai. Ba mu kaɗai ne ba. Kowa tsaye kenan. Ba mu kaɗai ne ba. Kalle wancan tsohon lilo yake. Kalle wancan mutumin da ganin sa ka san wancan ya an tsofa an kai kaza. Da ganin wancan duk yadda aka kila ma mai kuɗi ne. Ka duba ka ya tsake. Ga tsofa ga kaza. Ka kalli wancan ƙarshen ta ma bai da lafiya. Ka kalli wancan ga shi ga yadda yake ce a kawai mu ma mu tashi kawai. Kaga ka zama cikin masu tashji'i. Shajja'awa iya abin da zaka iya yi kenan irin wannan. Akwai wanda shi yana ga shi babba ne kawai da ya tashi kai wasu tashi. Shikenan yayi yana shi. Wannan sahun suna yi, wancan sahun na yi, wa'annan jama'an na yi, nan an yi abin da za ka gana kaga wannan taimaka wannan sai kaga an ɗinke abun lokaci guda. Amma mutum bai kamata ya zama mukhazzil ba. Na san abin da zai zo wa mutum ko mai ke kawo haka yana ganin kamar shi aka ce ya shiruntar da su. Sai ce ba zan iya ba. Wanda ni ne aka ɗorawa amanan in yi, to shi ma sai dai zan yi iya abin da zan iya ba wani ba mamaki Allah ya mai da ni bawan Allah yanzu.
Kafin in tashin Allah ya juya ni ya maishe ni wani wali daga cikin auliya Allah ce jama'a bai kamata ba mu zazzauna ko mu tashi kace gaskiya ne, wallahi gaskiya aka faɗa mana, wallahi gaskiya aka faɗa mana. Haka Allah sai sa maganar ta shiga cikin zuci, ba kai ne da maganar ba. Amrun ne min Allah. Sai ga Allah ya mayar da kai haka lokaci guda. Allah ke naɗa mutane irin waɗannan bayin Allah. Akwai su kuma za a ci gaba da samun ɗaiɗaikun su.
Shi magana misali wa ke amma shi da shi za a yi aiki da ya zuwa ga wake zai magana wanda ke kai ne shi kan wani.
Kaga takzili bai da abin nan sai a masa wa'azi. Wannan kana kashe mutane gobe cewa Allah kai kai ke yi. Mutum na gaya maka wannan magana sai ka ce kai ne mai yi. Ka kalli waken nan naka igala iya kallon ka ce tab. Yanzu wannan da daidai za a cire a zuciyarsa sai ka ci wagan ce tab. Wannan wake na da sai ka nan in ya ce maka tab wannan wake ya ce za a iya kwashe shi guda ɗaya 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 sai ka kalle shi ka ce kai ne mai kwashewa? Allah ne mai kwashewa. Illa mu bayansa ne za mu yi abin da muke yi yawa. Watsa ƙasa ma da annabi wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah haram. Da ka ɗauki wa ƙasa ka watsa mana nan a fiska da ka ɗauki wake ɗaya ka sa a ƙwarya wanda yake sauƙi? Wake ya fi sauƙi. Zaka ya ja wanne Allah zai taimake ni kai kai inda farin wata ka ƙara inda bacci kama ka da mayafinka ka nema ka kwanta in an jima ka nemo abinci da safe ka ci ka ɗora ka ci gaba da yi. Allah ke yi. Isti'aza sai kawo Allah dandanan tauhidi sai Allah ke yi. In ka duba za ka ga abubuwa ga suna Allah yi abu. Kaga yaro ƙarami ya yi aikata abin da Allah ke yi ba mutum ne ya taho rafi ya haɗe ba. Ya dubi rundunar shi da baya ya kalli inda zai je ga wa'yancan suna masa gwalo suna ganin shi bai san ruwa ba. Ya ce mu shiga ciki. Ya taka sai Allah ya riƙe ruwa. Shi ma bai ɗauka zai ba zai riƙe ba. Kukan kula ne bari ma ya mutu ma tun da ke abin haka ne. Ya taka akan ruwan ko sai ga ruwan ya ɗauke shi. Sai ga shi da shi da sama da mutum 30,000 suna kan rafi. Suna takawa da dawakinsu. Sirdinsu bai jike ba. Suka tsallake. Sai Allah ke yi. Daga nan take sai mutum ya nuna rashin imaninsa. Sai Allah ke yi. Sai dai in ma ka ga yau din bai yi ba wani kila ko zai zama to shikenan bari mu ga Allah zai ce maka wake ce to shine. Kai ka san ba a sashi dole. Ka san ba ni ne nake ba sa shi dole nake ba shi ne yake yi da kansa sai wanda ya zaɓa ikewa. Na kila ga yadda ya zaɓa mu. Mu bar wannan magana mutanen nan da yayi gashi an san su irin waɗannan mugayen mutane sai ka gani a yanzu a ruwan sanyi kuna da su a cikin mu. Akwai su a cikin mu. Min al-mukhaddirin fala sabaru bi anfusihim. Ba su yi haƙuri da kansu ba, su yi haƙurin rayuwarsu. Yanzu dai sun ba da ransu duk ma wacce za a yi dai kai shi kenan wannan ran guda ɗaya in ta fita a nan shi kenan na huta aljanna ce to na ba da nawa ran. Hey, ban da iko da abokina, ban da iko da wani nawa, amma ni dai nawa ran gashi. Wala tarakun nasa min sharrihim, ba su ba da ransu ba, ba su bar mutane daga sharrinsu ba. Kaga wannan sharri mai wani bawan Allah so yi littafi akai shu'uru bin naqasi. A shi da wannan mai takzibi ganin shi na ƙasashe ne daga inda ka samu kanka na ƙasashe ne ka tabbata na ƙasashe don ba za ka iya yi ba. Ko jarrabawa ta zo maka haka ka kalle ta kace kai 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 ne wannan abun to ba za ba nan za ka zauna sai dai ka dinga cizon alƙalami ba za ka iya yi ba. Shu'uru bin naqasi. To wa'annan jama'a irin wa'annan mugayen jama'a su ne tim ɗinsu a cikin musulmai sankara ce ko a ce wani sarire wata tsutsa ce ta rarake ku ko wata gara ce. Faqalat hadhihi ta'ifa ya ahla yathriba. Kaga takzili Ya tafi shi kaɗai mana da ba zai faɗan ba. Ya samu wuri ya sulale, ya sulale, ya sulale, ya fice tafi abinci. Ya fi sauƙi da ya ce ya mutanen Yasriba. Yuriduna ya ahlal Madina. Fanadawhum bismil watani. Sai suka kira su, suka kira mutanen Madina da sunan ƙasa, ƙabilanci. Sunan ƙasa. Wannan sunan ƙasa kaga ai ta'assubanci ne. Bismil watani. Alman al ko me na ku al mabani al munabba'u kenan ko an tasbiyati fihi. Na kuma aka rubuta ce asali al mabani ko mabani fihi. Akwai masu wannan kofi. Mu dai namu almunbi'u eh? Eh? Almunabbi'i wancan mabaniyu almunabbi'u wanda a cikin sunan zaka je alama kishin an tasmiyati fihi, yin suna a cikinsa ya saribawa. Ishara ila anna ad-dini wal ukhuwati al-imaniyyati laysa lahu fi qulubihim. Wanda ya koma kabilanci kama ce ya yan sabuwar Kinkinau, kaga kuma kabilanci. Kaga daga nan za a samu yan tsohuwar Kinkinau. Ko kaga maganan addini ba su da addini. Amma mai addini su ce ya Ahlus sunna, ya musulmai. Irinsa misalin sai a ce maka musulmai wa'annan suka koma suka ce musulmai, ko suka ce su yan masallaci, ko suka ce su kaza, wannan kuma su ce yan anguwa. To da yan anguwa da yan masallaci wanne ne fi? Ayyuma ahsan da a ce maka dan anguwa, da ce maka dan masallaci. Dan masallaci. Tunda in ka ce dan anguwa ka koma sunan kabilanci. Domin shi mai anguwa mai magana dan anguwa yana magana shi da kiristan ciki da musulmin ciki da arnan ciki da munafukan ciki da karuwan ciki da makaɗan ciki da yan diraman ciki, duk nashi ne. Yan anguwa ne. Shi ko ɗan masallaci da gani ba wanda zai yarda da shi in ba musulmi ba. In ka ce in kana son nan ina ne, ce kai waye, ce musulmi ne, nace shiga cikin masallaci nan duk yan masallaci ne inda kake gani. Suna kansa sai kaga shedan ya sa ka zaɓi mugu sunan al'ada. Kaga wa'ancan ai ba zama suka kawai yan Yasriba, ina yan Yasriba mu koma kawai. Kaga kabilanci ya shigo ciki yan anguwa. Dan ka saki hattara wajen waɗannan suna. Shi ma wannan sunan da asali aka shi ba a nan aka raɗa shi ba, sai da philosophers suka zauna suka yi nazarin abin da zai raba mutane da addini. Da za a raba mutane da addini, cewa mu yan anguwa ne. Don yan anguwa ne ku, to kaga ba maganan kiristoci ne ku, ba maganan Yahudawa ne ku, ba maganan menene ku, masu bautan gumaka ne, masu bautan dodanni ne, masu bautan kaza, duk yan anguwa ne, kowa da gidan shi anguwa. Yan anguwa a wurin su gani suke kace dan anguwa ya fi kace musulmi ne kai. In ka ce dan anguwa ne kowa zai maka taimako, amma in ka ce kai musulmi ne kowa ya ganka sai ya ɗauke kai, sai dai ran da Allah ya kawo musulmi ya ɗauke ka. Ya fi sauƙi. Hatta mu ai ba gani ba, makabartar mu ma daban ake warewa. A ɗauke ta kai ka kai ta wurin makabartar anguwa, kai ta makabartar musulmi. Inda ba sai dan anguwan kaɗai za a binne wurin ba, idan mutum ya zo daga Kano a nan za a binne shi, in wancan ya zo daga Lagos a nan za a binne shi, in wancan ya zo daga Niger ya mutu a nan za a binne shi, makabartar musulmai ne. Wancan ya zo daga Chadi nan za a binne shi, makabartar musulmai ne. Daga ina, daga Kamaru ka taso ka taho za a binne ka makabartar musulmai, amma ka a kai ka makabartar anguwa. Makabarta ce duk inda musulmi yake a kawo shi wurin. Sai mun yadda tara ma wurin. Ishara ila anna dina, nan kaga ishara ne wannan suna da suka sawa kansu yan Yasariba. Asalin shi Yasariba din wani mutum ne asalin tarihinsa. Sai dai sunan zargi ne.
Ishara ila anna dina wal ukhuwata al imaniyya laysa lahu fi qulubihim qadaru, laysa lahu qadaru. Addini bai da kima a cikin zukatansu. Addini bai da kima a zukatansu. A laysa lahu, bari gari tukuna. Laysa lahu ne. Laysa lahu naka kai kadai. Nako. A lahu. Eh, ma'anan kenan ka ɗauka. Abin da ake ce annad dina, kaga ai addini ne kawai. Al-ukhuwa imaniya kaga shi ma guda ɗaya ne. Ai ba addini daban ba, ukhuwa daban ba. Laysa lahu fi qulubihim qadar. Ba guda biyu ne ba haka, guda ɗaya ne. Da ukhuwa da addini duk ɗaya ne, ukhuwatul imaniyya. Laysa lahu fi qulubihim qadar. Bai da wannan musulunci bai da kima a cikin zukatansu. Wa anna alladhi hamalahum, kuma abinda in mutum kullun kana addini na da kima, a kullum zaka jingina kanka zuwa ga musulunci ne, zuwa ga jama'a musulunci ne. Wai wani sake-sake da aka yi, dole ne magana a dinga fitar da, in ba haka ba gazar fikiri kana zaune haka mutum yake kunkurun komu. Sai an faɗakar da kai, idan ba a faɗakar da kai ba sai ka ga abin da ake yi daidai ne. Wani wayo wata rana aka shirya za a yi mana nan mai asibitin ta tabe ta asibitin masallaci, asibitin musulmai, masha Allah. To wani plan da aka shirya, aka shirya, aka ce to yanzu aka je aka kira su, aka tara su, local government suka haɗu, aka yi musu karance-karance, aka yi musu wasu 'yan kwasa-kwasai, aka yi musu wasu 'yan dubaru, sannan kuma gwamnati za ta kawo kuɗi ta ba su a ci gaba da wannan aiki. Kai ta ma ba da kusan rabin kuɗin, rabin wanda za ta bayar ɗin. Yanzu ɗan rabin ya rage, to za a nuna musu, sannan kuma za a ba da certificate. Sai kenan aka yi aka gama. Sai aka ce to yanzu suka shirya abin da suka shirya, kasu ni ba zuwa zan yi ba. Aka za ka ce alhamdulillahi an yi abin nan, wannan asibitin ya zo martaba kaza, menene menene kaza, wane ne wane ne kaza. Shikenan aka ce to yanzu me za a yi? To za a zo a yi buki, nan ne aka zaɓa masanta, za a zo a yi bukin wannan kwas ɗin, a nemo sarakunan gargajiya da wane ne da wane ne duk su haɗu masu asibitin a ɗauka kashi ya zama babba. Wannan dole ba su isa su karɓo takardar da kansu ba, sai na je, sai dai in yi haƙuri, ba za a ga mai niƙabi ba, za a ɗan kawo abinci, a yi ɗan ciye-ciye, a yi ɗan tsotse-tsotse, a yi ɗan taune-taune, a yi ɗan wani menene haka. In an gama sai a ɗaukaka asibitin, a sa shi ya tashi daga asibiti ya koma asibitin community. Sai ce bisal community. Allah wannan community. Asibiti tashi daga na manzon Allah ya koma na community? Sai dai ku kayan community ku ɗauke shi kuce kun ba wa asibitin manzon Allah shi. Amma asibiti ba zai zama na community ba. Asibiti na annabi. Kiristoci sun yi asibitin Yesu. Mu saboda buturarru ne ba za mu yi asibitin annabi Muhammadu ba. In an yi wa mutum aiki canji ya rage, ce a sawa Yesu. In ya duba ya ga za mu mota ce, in ka hau mota, mota ce, sunan mota motan Yesu. In ka shiga ciki ka miƙa 1,000 za a baka 600. In an ka ce babu canji, ce ya zuba su wa Yesu. Mu kuma muna ɗauke na mai koma community? Kai ya ba gazabul fikirin wannan ba zai shiga ba. Sai da nemo wani. Kuɗin ku dama da aka ce an ba da taimako suna nan ba a kashe ba, ga su. Ko ɗari nawa ne ina ga daidai wanda suka fara zurarawa sun sa zura, sun zurara 300, sauran ko ɗari nawa ne, na ce to 300 ma gashi. In dai wannan ne to ga 300. Shi wannan asibiti na annabi Muhammadu ne. Asibiti na musulmai ne. Kuma sannan likitocin nan suka yi wani sharri malam. Marasa kishin Duk wani kuskure da aka yi a asibitin musulmi wanda za a ce masa ƙasar za a yi asibiti a nan Kaduna, asibitin musulmi ga sunan, Zaria ma akwai asibitin musulmi, Kano ma akwai asibitin musulmi, menene ma akwai asibiti, ka san su kaɗai ne likitocin daga gurin ɗaya ke haifar da su. Sai suka tara kurakuran da aka yi a littafi ɗaya da shi ake karantar da mutane. Za ka yi asibiti baki da baki suka ce to kada fa a yi irin asibitin musulmin nan. Ya ce ko asibitin musulmi shi za a yi. Ai kuskuren ba daga musuluncin ya zo ba. Kuma sharri ne, rashin kishin ku ne ku musulman, kuna kallo aka rubuta yadda ake ɓata musulunci. To kada ku yi shirmen asibitin musulmi, ƙarshen ta suna iya ɗauko hoto ga wata kafa nan ta yi tsutsa ana menene an kasa menene, kila har an haɗa da igiyar kaba ana ɗaure ta. Duk asibitin musulmi ne. To sharri da ƴaƴanka za a haɗa a gazal fikiri a soke ka da su, a ɓata ka. Su ko musulman suna kallo ga masu ƙwaƙwalwar nan, ga masu ilimin nan, ga masu menene ɗin nan, ba za su tashi su kare ba, su yi raddi akan irin wa'annan muyagun ba. Littafi ne ƙato su kai shi akan haka. Za a ɗauko a kawo maka irin shi, kada ku yi irin na musulmin nan. Ce ya koya za a yi na musulmin za a yi. Bayan ɗaya likita zuga suka yi, ɗaya likita na kallon shi malam da na gabawan Allah ina zuwa nan ya tsaya za mu gaisa da shi, ce Allahu akbar, wani je alwala ya shiga masallaci ya nafila tukuna, ga sabon masallaci ya nafila, na ga mutumin kirki sai shi ne masu ci asibitin musulmi. Kada ku iri da duk yadda za su karya wani abu wanda musulmi ya kafo malam za su yi ƙarya da gaskiya. Ta musulmai kwanda kusan kanku, musan addini musulunci addini mu ne, in an karya musulunci mu haka karya. Duk wani ɓatanci da za a jingina musulunci dole mu tashi mu kare. Duk wani wayo da za a yi a cire mana ma'anan musulunci ya ce wannan abu ba na musulunci ne ba, ya wuce musulunci, wannan abu na al'umma ne, ce bi isa wannan abu. Mu ba ku gane muna da qul ya ayyuhal kafiru la a'budu ma ta'buduna wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidu ma abattum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya dini. Ba a haɗe muke ba. Ko a lahira haka muke son mu tashi daban. Allah kakka tashe mu cikin arna, masu bautan gumaka, masu zagin Allah, masu ɓata kaza, masu ɓata kaza, marasa imani, marasa tausayi. Ka tashe mu a al'umman Annabi Muhammadu, al'umman rahama, al'umman jinƙai. Ita ke da tausayi, ita ke ta jinƙai. Wani ba zai iya tambaya ba, kada a ce shi ina ciki na cewa to ai wannan ana nufin saboda taimakon jama'a. To addinin musulunci nake taimakon jama'a, duk taimako na duniya yan kabibiya musulunci fara yin su sai da ba ga ganin mu saboda taimakon arna a zakka akwai mu'allafatu qulubuhum. Su ko ina nasu yake a can? Zakka ce, dukiyar Allah sai aka tara. Allah sai ce to a ciki ku cire akwai mu'allafatu qulubuhum, akwai annan da suke gashi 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 ga irin sa, ku ɗauka ku ba su. Sai dai mu ba su, mun fi ƙarfin mu karɓa. Kanka yadda ka yawaita wa kanka cin sabil, cin sabil, kawai gari har kana cin sabilin majalisar ɗinkin duniya. Wallahi bisa. Ka ce rarar bankin duniya ne za a zo a raba muku a islamiyya, ku gina mana islamiyya da shi? Ha ha ba. Wannan daga bankin duniya suke. Menene bankin duniya suka tara? Sun tara riba ne fa. Kuɗaɗen zinace-zinace, kuɗaɗen shaye-shaye, kuɗaɗen giya, kuɗaɗen menene sun a shekara sun ci riba kaza, saboda haka rarar za su taimaki ilimi a ciki. Mu ilimin musulunci ba masu. Kai ne kaje ka karɓo. Allah zai ba mu taro sisin da za mu tara mu koya wa 'ya'yanmu Alƙur'ani, mu koya wa 'ya'yanmu sunnan manzon Allah, mu koya wa 'ya'yanmu rayuwar duniya da ta lahira da kuɗinmu.
Amma ba za mu karɓi wancan ba da kuɗin riba, kuɗin zalunci, kuɗin ƙwace, kuɗin menene a tarkata a zuwa robo kuɗin. Ka tambaye su daga ina kuɗin suke. Ya kace ce maka raran banki ne. To ka koyar da bankin ke tara kuɗi ka gani da ya suke tara kuɗin. Ka ɗauko ɗaya bayan ɗaya kasuwancin da suke da irin mu'amalolin da suke da irin wane ne da suke. Na yi kwance-kwance ɗora ma bashi a ƙarshe a kwashi gidanka. Da na ga gidan gadon ku. Saboda ka isharatan ila anna dina wal ukhuwata al imaniyata laysa lahu fi qulubihim qadar. Wa anna alladhi hamalahum abunda ya ɗora su wannan ala zalika mujarradul khawari at-tabi'i. Kawai raki ne, tsoro na al'ada. Ya ahla yasriba la muqama lakum ai fi mawdi'ikum, ba ku da ta tsayawa a wurin ku nan wurin naku ba wurin tsayuwa ne ba, ba inda za a ci gaba da tsayawa ba ne ba a wannan yaƙi. Fi mawdi'ikum alladhi kharajtum ilayhi, wanda kuka fito gare shi kharij al-madinati. Wa kanu askaru. Nan sai aka koma asalin labari. Dama an kasance an tara runduna, an fita samarin Madina da masu jin kansu a Madina da banzan Allah a ciki manyan sabai, an fita an yi an taro a wurin ainihin dunal khandak, nan kafin khandak. Su suna daga waje, khandak kuma gagano a tsakiya, in an tsallaka za a shiga Madina. Kaga duk abin da zai zo kafin ya tsallake su, ya tsallake ganuwa, ya kai inda matan musulmi suke, kai za a yi artabu. Suna wajen Madina. Suke ce farji'u ila Madinati. Fa hadhihi ta'ifa, wa'annan jama'a tukhadhilu anil jihadi, suna karya jihadin, suna cin dudduge wa jihadin. Wa tubayyinu, suna bayani annahum la quwwata lahum, ba su da ƙarfin da za a yi wannan aiki. Yaran dai guda ɗaya ne, an tattago aikin da ba za a iya ba. La quwwata lahum bi qitali aduwwihim, ba su da ƙarfin da za su iya faɗa da wa'annan maƙiya da suka zo ƙasa ƙasa, gari gari, ta sama, ta ƙasa, ta gangare, ta tsallake. Wa ya'murunahum bi tarkil qitali. Ka san ku a daidai wannan lokacin dama zuciyar munafiki kaka. To sai ga waɗannan mugaye masu nema ka ayi. Fa hadhihi ta'ifa, wannan jama'a asharru tawa'ifi wa adarruha. Ba haka muka faɗi tun farko ba? Wa'annan a cikin maƙiya annabi, a cikin maƙiya musulunci babu irin waɗannan jama'a masu karya wa mutane gwiwa, matsayin ba za a iya ba, abun ba zai yiwu ba, ba mu da kaza, ba mu da kaza. Yasa kullum in ma kana ba za ka iya ba, ka gyara kalman da za ta fito daga bakinka, kada ka janyo ta dalilinka shaiɗan ici nasara. Kan ga daga inda kace ba za mu iya ba, kaga wancan sai ce mu gudu, kaga ta dalilinka. Cewa wannan mai sauƙi ne, in ba mu gama ba gobe ba sai mu dawo ba. Ai wannan, ai iya kai ma za ka iya akasa abun da dama mutane ba su iya juya tsoro ya koma a rashin tsoro ba. Ko da a lokacin na misali malam mai wake, ka duba kaga idan aka kwashe shi rana ɗaya buhu nawa za mu iya kwasa? In muka kwana 7 muna kwasa nawa kenan? Hai kaga daga nan zaka ce to Allah ka ƙara shi ma. Ba ga masu imanin ba, akwai wani mai imani irin imani na ni dai a salari na ga ina da alaman imani. Muka kwashe waken nan kaf muka ƙare. Sai zo ya kira ni, malam, malam, shawara. Na ce wace irin shawara? Ya ce a haɗa runduna kuma sake bin waken nan za a sake samu. Na kalli gonan nan, ni wannan shaɗan ya shige ni.
Na ga an gama da ƙyar mutanen nan, waɗannan na jan ƙafa, wancan ya koma gindin inuwa. Sannan in sake ihun da zan yi kafin in tara mutane a bi guda guda. Haka kawai ma wani tafiya yake akan kunyan ina barin waken a baya. Sannan aka ce a koma a kala. Na ce ka yi haƙuri, Allah ya kai mu baɗi, ka kawo wannan shawaran daure. Idan aka yi waken yawa ku, to gabaki ɗaya in muka gama haka ne sai mu ce a bari a kwana. Kaga gobe dama an san ƙalan ya kwana da mu. Ko a biyo wani usulubi wanda za a yi ta inda za a sake canza mutane, a dawo da mutane farko. Don in ba haka aka yi ba, amma da mutane suka sa kansu, ai kaga da wasa wannan shiga ya samu mudu kaza, wannan ya samu mudu 10, wannan ya samu kaza, wannan ya samu, nan take yara suka ta ɗebo wakin. Ce to in ma za ku zauna ku kwana ku ci gaba da roron ku, ba komai, halal ne malak. Don dole irin wannan in ya zo da sauransu sai dai a nemi yadda za a karya shi. Akwai in abu ya zo dam ya riga ya auku. To amma ana iya juya shi ya dawo sabo. Dawo sabo da zai kawai Allah ne mai ya ce to a sake kwana, mu kwana tukuna, wannan makalan waken a ajiye masa lokaci guda. Duk ɗiban mu dai sai mun bar wake a wurin. Tunda har yanzu in ka je za ka ga tsuntsaye na ɗaukan wani waken ma za ka gan shi a tsaye, saniya ba ta gan shi ba, akuya ba ta gan shi ba, bushiya ma ba ta gan shi ba. Kuma kullum za ka gansu a ciki suna ta tsinta, suna ta tsinta har a yi ruwa. Ana yin ruwa shi za ga ya fara tsira. Wannan ta'ifa kenan, kenan nan labarin wannan ya ƙare. Wa ta'ifatun ukhra, akwai waɗannan mugayen mutanen, wato dole shugaba, duk shugaba ka lura da wannan jama'a. Ya iya wakila mai gida ma yana da babban gida. Ko akwai wanda duk abin da ka taso zaka a gidan nan karya ma gwiwa zai. In ma ya ce bai dace ba, wa in ma ya ce ya yi kaɗan, wa in ma ya ce bai da kyau. Ka zo baka neme shi shawara ba, yana kallon kawai sai ce ya baka shawara shi. Wannan abin da aka yi bai yi ba. To ai ba zo wurin ka neman shawara ba, ya ce shi ne zai baka shawara, ko da daɗi ko ba daɗi sai ka yi haƙuri. Ya ce to shi kenan faɗi. Ba dai shawara ba, to ba ta karya wuya. Ba kaya ne ba in aka jibga mashi wuyan kai karye. Kai ta ce to kaza kaza to kaza kaza to ka gama ce eh to shi kenan je ka neman tafi abunka. Ba zai karya min wuya ba. Amma ba dole yi ba. To saboda haka nan idan kana shugaba dole ka ga a inda kake zaune, a makarantar da kake ciki, da jama'an da kake zaune, kana da mukhazziluna ko baka da mukhazziluna? A jama'an ku menene ɗinku, wane ɗinku, ban san kiran sunayen da yawa. Amma ka duba ka ga ina ne mukhazzilunan ku suke. Mu bar wannan maga, amma dai wannan lalle amfanin karatun nan ka haɗa shi da irin rayuwanka, ka yi rabton su da inda kake zaune. In kai shugaba ne, ciyaman ne kai, shugaban ƙasa ne kai, wane ne kai, ba a wuce karatun nan sai dai a kai shi. Alƙur'ani ne salihu li kulli zamani wa makani. Nan yanzu shugaban ƙasa kawai ina kallon zai ga eh lallai yana da mukhazziluna. Wane mukhazzil ne kuma tare suke, wane mukhazzil ne, wane mufsid ne ma, wane mu'attil, wane kaza. Shi da su da yake na zo har da wance kaza ce ma. Ta'atili masu ɓata abubuwa dole duk inda shugaba yake ka lura da idan ka ce kai kana shugabanci jama'an ka lafiya lafiya, ƙarya kake, mugu ne kai. Sun rufa ma asiri kuna ta sata abin ku, in ka ɗebo ku raba, in ka ɗebo ku raba, in ka ɗebo ku raba, zai ka ce ma'aikatan ka mutanen kirki, kun taru kuna ta tafka cuta ne, macuta. Amma har alheri kake nufi to sai ka samu mukhaddir, sai ka samu wa'annan mutanen. Mu bar maganan haka mu je sabuwar. Wa ta'ifatun, akwai jama'a ukhra dunahum, ba su kai wa'annan su kuma sharri ba. Suna da sharri amma sharrin su bai kai na wa'annan ba. Asabahumul jubunu wal jaz'u, su tsogoron tsoro ne ya jefa su a ciki. Ka san matsoraci ba abokin tafiya ne ba.
Matsoraci da ibiyo ka kwanda ka ibiyo ka je ido a ka wuce. Ka ɗebi marasa tsoro waɗanda ‘yan ai kawai. Sai da su wannan shi ne. Amma matsoraci ta ai matsoraci tsoro bala'i ne. Baka ga annabi na ce Allahumma inni a'udhu bika min al-jubni ba. Jubuni sharri ne, tsoro wata musifa ce wanda rashin imani ke haifar da shi. Wa ahabbu an yankhazilu an sufufi, suna son tserewa. Su kaɗinsu su tsere su sutale daga sahu. Yadda ka san dai ana aiki, wannan ya sutale je ya samu gindin bishiya, wancan ya sutale ya samu. Kun san mun taɓa baro mutum a gona. Haka ya aiki, aka ya aiki, higa mai wayo. Sai ya saɗaɗa, ya saɗaɗa, ya samu gindin wata bishiya ko rami rami ya samu ne ya kwance shi, ya shari baccinsa, ya taso mun baro shi. Ya yi gudu, ya yi gudu ba kuwa. Mota ta tafi. Mota in an samu ta tashi sai an yi hon ma. Amma bai ji ba, yana bacci. Ya cuci jama'a ma ba Allah ɗora masa masifa. Akwai wani wanda aka taɓa barwa a Maguzawa mako. Shi kan yanzu wannan in yana ji yana duk inda yake yanzu zai ji ce da ni ake. Ce ya kai ake. Shi ma sakamakon aiki. Ana aiki sai duba ka kalli wannan kallon sai kai kwanto ina zuwa. Yana ya samu gindin bishiya ya kwanta ko gindin mangwaro ya kwanta. Haka nan aka yi aiki aka tashi a kowa ya taho, kowa ya zo, kowa ya zo aka taho. Sai wajen magariba ya dawo gida. To kaga abin nan sakamakon Allah ya maida. To wannan shine takhzili, suna so shi ya bar aiki, ya je ya kwanta, duka aikin mu ne gaba ɗaya, kowa na aiki amma kai ka je ka kwanta, ai baka je ba yafi. Yankhazilu an sufufi faja'alu ya'tadhiruna bil a'zari al batila, suka dinga ba da uzuri da uzurori na banza. Wa humul ladhina qala Allahu fihim, sune wanda Allah yake magana akan su, wa yasta'dhinuka fariqun wa yasta'dhinu fariqun minhum, jama'a daga cikin su suna neman izini, izinin annabi. Yaquluna inna buyutana aura, mu gidajenmu na gefe, ma'ana al'aura ne, babu tsaro a wurin, a buɗe suke. Tunda ba za a tsallako wani rami ba sannan a zo gidajenmu, a fili suke mu gidajenmu aura, duk inda an da ya shigo sai ya shigo cike wajen matanmu. Saboda haka muke so mu koma a ba mu izini mu je gida mu ɗan tsare gidan, mu ɗan tsare gidan. Kaga nan duka wa'inda ga yan anguwa kaza akwai kaza, yan anguwa kaza akwai kaza, amma mu anguwan mu haka take tuƙi, babu wani gadi kafin a zo ga matanmu. Na haka muke neman annabi mana izini mu je gida mu ga mai Allah zai. Kalimatu haqqi hiratu biyal batil. Kaga a fili ya ce kila ƙarshen ta in ka duba ka ga abu mai kama da haka. To kuma a lokacin kana ruɗe ma, tunda in kana ruɗe shawarwari ba su shiga cikin kwakwalwanka. Kai ka tara ƙarfinka, ya za a yi a karya wannan abu? Wancan ina kama ana kama ka ƴan ƙanana ƙananan abubuwa wanda ba su taka kara sun karya ba. Ay alaiha al-khatar, gidajenmu na da haɗari. Wa nakhafu alaiha an yajhuma alaiha al'ada, muna masu tsoro gidajen nan maƙiya kar su faɗo masu. Wa nahnu gaibun anha, mu gabo ba ma nan, muna nan. Kaga an yi ba ai ba, muna nan muna kare jama'a, muna kare ƴaƴan musulmai, muna kare addinin musulunci, muna kare kaza, mu kuma matan mu ga su can an je an wuce da su. To mai isa lokacin da aka taho da matan, kowa izo da matan aka tara su a anguwa kaza, ko ba ku ɗebo na kuwa? Ai an yi haka kusan inda anguwa guda aka zaba aka tara mata a ciki. Su saboda taurin kai suka ƙi, in ta tabbata da gaske ne, kila ma ƙarya ce. Fa'azin lana, ka ba mu dama mu koma gida. Narji'u ilaiha fa nahrusaha, mu koma mai gadinta. To nan kai da gani kaga an raba kan jama'a. Ko da misalin aka ce maka aiki kake shugabanta, shikenan ka zo ka zube mutane, ina za mu fara baje taki?
Kai aka tura ka je ka ɗebi rundunarka, mutum nawa za a baka ka je ka baje takin nan? Ibrahim. 20. Za ka iya? Ka kalli ba taki shekara guda ana zuba taki a baka mutum 20 ku je ku zuba. Shi a bashi mai ci 20 ɗin. Amma tawakkali ya ce mutum kaza za a baka. To shi kenan ka ce an baka mutum kaza, ko kuma ma an yi shi a buɗe duk za a je a zuba taki, amma bana wanda zai shugabanci wannan harka wane ne? A je a zuba. Shi kenan kana zuwa kun fara aiki, wayancan na isowa sai suka kama can. Ai duk ɗaya ne, aiki ne. Wancan ma da suka zo suka kama ta can, ai duk ɗaya ne, aiki ne. Kana zaune a nan kana aiki, sai ka ga wancan ka yi aiki ka sunkuya ka baje kaman curi 10 ko curi 10, wani mutum ga can a tsaye. Tun da ya tsaya yake ba da labari bai baje curi ɗaya ba. Ba kwa yin karatun ɗan ku aiki. Sai ake saka muku abu kusa kusa. Tafiya za ka yi kaza ce don Allah jama'a a ci gaban mana, ai wannan abun ya kai, ai gaskiya tun da su muke ta cewa ai ƙoƙari, ai ƙoƙari. Inda ka barin su masu charko charko kowa ya dafa gindin shi. Ga wa'ancan su kuma da suka zo ga su can sun taru a gindin bishiya. To ya za ka yi? Ce a in dai da ni ne za a yi wannan aiki mu taruri da ta inda kowa na kusa da kai. Za ka je ka ce ainihin wane ya aka yi tun ɗazu kuna zaune, wane ya aka yi, in ma wakilan wurin majamu'a ba za ta yi ba, ai za ka san yadda dole a fara abun nan wuri ɗaya. Duk mutumin da ya ce ku bar mu nan mu ma duk aiki aiki ne, ba dan Allah ake wace ba dan Allah kake ba. Mugu. Ba Allah tare da kai kwata kwata. In dan Allah kake ku zo mu haɗu a wuri guda ɗaya, mu tafi tare, mu yi yunƙuri tare, mu sauka tare. Kai aikinka kana duba ina aka baje da kyau, ina aka je babu kyau, ina aka yi kaza, ina aka yi kaza, wannan kada ya ishe ka. Da ko ku duba kai takin mu na ƙarshe wanda aka je bayan an zube takin fa an baje gaba ɗaya, an kai shi an masa tsube tsube da sauransu. Da na zagayen sai da aka samu kusan buhu kusan 20 a inda aka baje takin. Mota aka ɗauka gaba ɗaya aka je aka juye. Shi kenan kuma aka baje cikin mintuna aka haye mota za a tafi. Ni ban san tunanin da nake ba, ina bin iyakan gonan, ni ina bin inda ruwa ke shigo min gonan. Gonan na ne wanda ba ta masallaci ba. Ya kaga sai in ƙara nan, kaga sai in ƙara nan, yadda na yi dubara Allah ya taimake na yi dubara na tsare ruwa a gonan. Na ce to sai na biyo ta wurin ce a kaga yaran nan ko to ba komai ku bani buhu mun kwashe da kaina. Wani ɗan taki ne kaɗan ka ɗauko min buhu ɗaya hakan gani. Sai da aka samu kusan buhu 20 a wurin. To inda bana nan fa nan za a bashi shi kenan. Idan mai noma ya zo, in ba mai noma nawa ne ba ɗana na tura ba, to in ya tashi noma shi ma haka zai sassara sama ya bacci wannan haka takin zai tashi a banza, ba zai aiki ba. To kaga in aka baka, kaga wannan inda misalin na masallaci ne, to shi ne fa ka ce amana. Shi ne in shugabancin ka to ka ci amana. Wannan buhu 20 ɗin nan za ka je ka biya shi a lahira. Tunda an yi asaransa, an zuba shi a banza, an sa wa ciyawa. A ɗauki taki daga nan a kai wa ciyawa. An yi bai yi ba. To dole sai an samu amana, kai amana da wala. Shi yasa kuke ganin abubuwa ba za su tafi ba in dai muddin babu amana. Amintaccen da zai maka yadda ka ce, shi da amintacce. To saboda haka nan kaga yanzu sun raba kan jama'an annabi. Kaga ana zaune, ana so a kare al'umma gaba ɗaya, su sun koma 'yan gidajensu da 'yan wasu jama'a. Kuma da can ga taurin kai, maimakon kuma ku zo ku haɗe, aka ki haɗewa. Shi yasa ka ce yadullahi ma'al jama'a. Taimakon Allah na tare da jama'a. Saboda suna neman narji'u ilaiha fa naharsuha wa hum kadhaba fi dhalika. Maƙaryata ne A wannan magana ba gaskiya ne ba, kawai abin da suke tsoro ne, matsorata ne, tsoro ya kai tsoro, bari su tsere. Wa ma hiya bi aurati in yuriduna, ba abin da suke son su yi, ai ma qasduhum illa firara, face su tsere. Walakin ja'alu hadha al-kalama wasila, sai suka sanya wannan magana ta zama tsani wa uzuran lahum, wanda za su samu su sulale. Fa ha'ula'i qalla imanuhum, wa'annan mutane ire-iren su imanin su yayi kaɗan. Wa laysa lahu thubutun inda ishtidadil mihani, ba su da juriya in jarrabawa ta yi tsanani. To ya kaga wa'annan ma suna da illa ko? Wa'ancan na baya, kafin nan ku amsa min tambaya ta, na baya na da illa. Ayyuhuma akthar? Na farko yafi girma ko? To yi tambayan ka.
Na ce malam, na farko su suna kashe gwiwa.
Bayan ba za ciki.
Yau ba sa ciki. Na biyu su kuma uzuri suke nema.
Suna nema kan na farko suna so ba za su yi ba, jama'a ma kasu yi. Ko? Wannan kuwa su ne suke so ba za su yi ba, amma jama'a ku yi.
Haka matsala daga cikin siffar da mutanen mu suke da ita shine akwai idan mutum yana shugabanci, idan kana magana da mutane kana kallon fuskar su, za ka ga abin da kake gaya musu ba su san shi.
Eh, ba su gamsu, eh.
Kuma a haka za a yi ta tafiya, ko da akwai gyara ba za su yi magana ba. Aikin dai babu nishaɗi tare da su, kuma abin da haka za a yi tafiya ba wani.
Baya abin ne ba sa so, kusan irin na biyun nan ne.
Su na ba sa so ne.
Annabiyun nan ne. Tun da kaga ai ba sa son aiki. Sun gane an ƙi bari, da za ku cije ku ci gaba da yi, to abin da zai auku kenan, uzuri za su nema. Eh, ba a ci gaba ne ba, ba a kai wannan martabar ne ba. Inda za a cije a ci gaba da aikin, a ci gaba da aikin, tun suna tsaye kaman ka a nan khushubun musannada. Tun suna khushubun musannada, wannan katakon zai yi magana. Daga nan ƙarshen ta sai dai su lalewa ne manufansu. Ko kuma suna haɗe ne, kila har a samu ma cikinsu masu kashe gwiwan ɗin. A dunkule ake aikin ne, bai aikin da zai kai martaban har a bambance ɗan duma da ɗan kabewa ba. Saboda haka illa firara. Wannan dai ga jama'a ga ta guda biyu. Sannan kuma duk inda jama'a take, to shugabanni da waɗanda aka ɗora wa amanan gudanar da abubuwa dole su nemi ina waɗannan mutane suke. Sai dai kada a yi saurin fassarawa, jinginawa mutum wannan. Sai aya ta 14. Walau dukhilat alaihi almadinatu, da za a zo musu Madina, kaga dai nan ba aiki ne ya taso ba, aka fita za a je a yi aiki, da wata ƙungiya za ta zo ta same su a Madina, ta kira su, da sun amsa kiran, ta kira su su rabu da annabi, ta kira su a yi tawaye wa an a yi kaza a yi kaza, da za ka ga za su bi su. Amma kaga a nan sun gudu buyuta na aura, kenan wayancan ba su kare ba. Min aqtariha, ay law dakhala al-kuffaru ilaiha, inda kafirai za su shigo nan Madinan inda suke so su gudu su koma ciki, da wasu arna za su zo ko wasu munafukai za su shigo Madina min nawahiha wastawlu alaiha, su kame Madinan, lakana zalika, da wannan ya aku. Thumma su'ila ha'ula'i, a ce inda a ce za a kewayo Madina a kame garin Madina da irin wa'annan mutane, ba sun tafi ne don su kare kansu ba, su tsare matansu ko su tsare iyalansu, su tsare 'ya'yansu. To da za a kama garin Madina, a ce wata runduna ta yi kukan kura, abinda ba a so ɗin ya auku, suka diro suka fasa jama'an Madina, suka kama birnin Madina. Sun masu ila ha'ula fitina, da za a ce wa'annan kuridda, ai al-inqilaba, ku juye an dinihim, ku bar addinin su, warju ila dinil mustawlina, ku koma addinin waɗanda suka kama garin mutagallibina, la'atauha. Kaga kenan ashe ba tsoro ne zalla ba, kawai akwai nau'in ƙin Allah. Suna cewa dai maganan a dunkule a mana uzuri, za mu koma gida, A can gida mu gidajenmu suna gefe. Ko? Sai aka ce mutanen nan ba gaskiya ne ba. Inda za a ce a kame garin Madinan gaba ɗaya a fatattaka 'yan cikin Madinan, in an je anguwansu aka ce kuma ku daina bin Muhammadu, za su daina bin Muhammadu ne kawai a ruwan sanyi. Kaga kenan ashe ba tsaron gida suka tafi ba. Tunda a wurin su abin da suke nuna mu koma gida, in wasu anna suka biyo ta can mu fatattake su mu ma ta can, mu ma a ba mu aiki mu zauna can. Ƙarya suke. Saboda haka nan la'atauha ko la'atauha ai la'atuha, da sun ba da kai ga wannan bakin da suka zo din a mubadiri da ta sauri. Tunda dama so suke a karye, so suke a watse, so suke a shiga wani hali. Ba ma talabbasu biha, ba za su yi wata wata ba a Madinan nan illa yasira, sai ɗan kaɗan. Su zauna su tattauna, su tattauna, su yi ƙaryar da za su yi. Ai laisa lahum mana'a, ba za su ƙi ba, ba su da wani tsaro da wala tasallubun, ba su da ƙarfi ala addini, ba su da riko da addini. Bal bi mujarradi ma takunu dawlatu lil a'da'i, bi mujarrad tsoron kawai gwamnati ta koma hannun makiya ne. Daga zarar gwamnati ta faɗa hannun makiya shi kenan za su bi makiyan ne. Shi ne kawai tsayawansu a gama juyin mulki, tsayawansu wayancan su ci zaɓe, shi kenan haka za su tarkata su ƙyale su koma cikinsu. Yu'tunahum ma talabu, za su ba su duk abin da suke so suke nema, wa yufafiqunahum ala kufrihim. To wannan kenan. Har yanzu dai jama'ar can ta biyu ce a aya ta 15. Hadhihi haluhum, wannan shine halinsu, matsorata kuma mamugunta, kuma waɗanda suke ba su da istiƙama, masu wuju. Wal halu annahum kada ahadullah, kar a manta kafin ma yaƙin ya zo gaba ɗaya, kafin faɗan Khandak ɗin ya zo, da su aka zauna suka yi wa Allah alƙawali. Sun yi wa Allah alƙawali min qablu, kafin zuwan wannan yaƙi, la yuwalluna adabara. Sun ne masu irin insha Allah nan. Sai aiki ya tashi. In aiki ya tashi kaga yayi laƙwas. In ana magana ana kuwa jarumi ne, habba ni in na kama aikin manzon Allah ai wallahi babu inda zan je, ni ba ma sai na ci abinci ba, ni ba ma sai Allah ya kai mu aiki. Zai ka gansu nan ne za ku riƙe lokaci wuya ta yi wuya, to lokacin za ka ga mazajen gaske. Ko da tura kafa, ci gaba da tura kafa, ana yi, ana yi, gumi na yi, ga kishi, ga wane ne, a ci gaba haka sai rana ta faɗi. To saboda haka nan sun yi alƙawalin haka, sai gashi abu ya zo za su gudu. Ahadullah min qablu la yuwalluna al-adbara wa kana ahadullahi mas'ula. Alƙawalin Allah abun tambaya ne. Wannan akwai kwatankwacin mai kama da irin wannan. Yanzu akwai wanda zai ce maka ai shi in da Allah ya kai za a ɗebo masaran masallaci, in ya je ba zai dawo ba sai ta ƙare. Ko? Haba sai ka gashi can cikin mota ana yaya, in ce a'a in na kai wannan zan ji za mu je ne can mu je mu sauke ci ba wani sakko kawai. Sai magariba ta yaya bai mai zuwa gida gamu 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 an yi layi. Amma wasu sun yi wa Allah alƙawali kuma sun cika. Inda hakika ne haka abin zai kasance. Illa wannan ba a kai ba lokacin abin da ya ce. Akwai wasu da suka bani mamaki. Ko ba na nema ban je da niyyar gona za mu kwana a can ba, na je da niyyar ne ni ma zan gudu gida mu dawo gida mu koma da sassafe. Shikenan na da duk mota za su ce maza kowa ya hau mota ta gida, maza kowa ya hau mota ba, duk ku hau mota ku tafi gida, duk sauran ku hau mota ku tafi gida. Awa dare yayi. Kaga ce to a je a ɗebo motoci a wuce. Ni dai buri na sai mun zo da safe, tunda mayafi na da riga na ma ta dawo gida. Shikenan sai wasu suka ce mu malam ku tafi, Mun riga mun yi sallama da gida da motocinsu. Da motarsu suka ce wallahi mallam ka yi haƙuri, mu za mu kwana a nan, kwa dawo ku same mu da safe. In muka tashi da safe muka yi sallah mu ɗan fara kafin Allah ya dawo da ku, ka wuce kawai. Mun riga mun yi sallama da gida. Islamiyya mun rufe ta, kuma mu koma mu kwana gida mu ce me. Duk yara an musu hutu. Saboda tsoron mu ne mu nan da lokaci kaza in za a tsaya a yi fada, a tsaya a yi fada da masara. Nan za su kwana. To ai ma dole na canza. Ya zan yi baro wa'annan a can dawo gida? Nan ce to ba komai. To ya zan yi da su? Sun karya min gwiwan cewar sun ba da hutu. In hutu ne ko mata an ba su cefane. Da haka ba su da bukatan ganin gidansu sai masaran masallaci ta dawo cikin masallaci tukuna. Kaga ahadullah. Suka cika kuma. Fa minhum man qada nahabahu wa minhum, akwai da gaske akwai mai jiran masaran baɗi da waken baɗi. Ai kaga yanzu kun daina insha Allah. Mutum da yayi ku yi mana ba tsoro ba. A fara ƙirga ku kuwa. Ai da da ne da masallacin ne ya kusa tsagewa. Sai a ce cikin ku akwai wanda ya alkawari in yi je aka fara ɓallon masara sai ta zo masallaci sannan zai dawo gida. Ba daga can gefe zaka je insha Allah. Ya zo ido ya zuru zuru. Sai ta sun san karan masara, sun san karan wake. To haka. Ya nan ne dama kana magana za a kallo ka cewa yi kai ce oh kai baka ciki, ba mu taɓa ganin ka a wurin masara ba. Har da za ka ce mana kana nan insha Allah ne insha Allah dama ba kai ba balle yanzu. Sai dai kawai a faɗi a ciki aljawabu ma tara. Eh to sa'ara. Sai ya ce za a baka mamaki, Allah ya kai mu baɗi za ka gani. Yanzu an daina magana ba yayi ne ba a yayin magana sai dai abin da ka gani za a zo a yi aiki a yi aiki a ce maka yaya ka gani. Yayi ko yana yi ke yana yi. Kai wa Allah alƙawali a wurin in ana magana alƙawalin Allah mu za mu aikata kaza, alƙawalin Allah in kaza ya taso sai mun ga kaza, aje kaga daga safe zuwa magariba yana neman ya gagara. Idan mazaje ya zuru. Ahadullah min qablu la yuwalluna al-adbara. Wa'annan ana magana ne a fada. Ai bai da bambanci a wurin aiki. Mutumin da ya gudu daga aiki zai gudu daga fada. Wa kana ahadullahi mas'ula. Alƙawalin Allah za a tambaye ka har ga Allah, Allah sai ya tambaye ka. Kana musulmi ka gudo ka bar kayan Allah a daji. Sai Allah zai tambaye ka. Sai yas'aluhum, zai tambaye su an dalikal am daga wannan alƙawalin. Fa yajiduhum, ya same su kuma qad naqadu, ya tara sun warware alƙawalin da suka yi bai cika ba, ba su cika shi ba. Fama zannuhum idza bi rabbihim. To menene tsakaninsu da Ubangiji? Sun fa gama saba masa, sun fa gama tozartar da alƙawalin da suka yi masa, za a haɗu. Wannan ko haɗuwa ba za ta yi kyau ba. To har yanzu dai gargaɗi ne akan wa'incan da masu tunani irin nasu. Mutumin da zai yi wa Allah alƙawali sai lokaci in yayi ya kasa komai. Aya ta 16. Kullahu la'iman ala firarihim. Aka ce annabi ka yi musu magana kana mai zargin gudunsu, don me za su gudu? Wa mukhbiran, mai ba da labari, annahum la yufiduhum dhalika shay'a. Gudu bai fa'idantar da su komai. In sun gudu za su mutu, in ba su gudu ba ma ba su gudu ba suka mutu, in sun gudu ma za su mutu. Lan yanfa'akumul firar. Gudu daga mutuwa, gudu daga wuya bai amfanar da ku. In farartu min al-mauti aw al-qatl. Falau kuntum fi buyutikum, in Allah ya kaddara mutuwa in kuna cikin gidajenku za ta same ku har cikin gidan. Labarazal ladina kutiba alaihim al-qatl.
Wanda aka kaddara sun musu mutuwa da sun fito, kisa da sun fito ila madaji'ihi. Wal asbabu tanfa'u. Amma asbab suna amfani idan lam yu'arid hal qada wal qadar. Da ittikadul asbab bana amfani in dai kaddara ba ta karo da su ba. Kaddara in ta karo da asbabu, balla asbabu take yi. Su ta bi ta kai ta zartar da aikinta. Qada idan aka riga aka yanke aka shirya yadda za a yi, wayo babu wayo. Wa shi ne Aliyu bin Abi Talib yake cewa ce shi a duniya yaushe wacce rana zai ji tsoro? Shi bai ga ranar da zai ji tsoro. Ranar da Allah ya guji ya kaddara masa mutuwa ba zai tsere ba. Ran da Allah bai kaddara masa mutuwa ba, ba zai mutu ba. To wannan a cike zai ji tsoro? In ka ji tsoro dole za ka mutu. In kana tsoron wahala za ka shiga wahala dole ka. Idan misalin ainihin Allah bai kaddara maka wahala ba, sai a shiga a yi abun a gaba kai ko kaɗan bai gege ka ba. Ce to wanne zan ji tsoro? Komai duk ɗaya ne shi kullum daidai suke.
Karon kallon. Me munasabar wannan asababin da can an hana su su gudu?
Ba a sababu gudu ne, mai gudu ba zai hanyar da zai guje wahala ba, zai ɗauki matakai sababin ya huta. To za ka ce to a sababu waya aiki. In an baka uzuri ka je ka da ƙarshen da ka tadu da kwani guda ɗaya ya ce to ya shigo anguwan kuma gaske ne. Kaga sababi baya aiki. A ina so ne kada wani a nan yi tunani ce to kenan kada mu yi ittikhadul asbab. Idan mota ta taho kawai ka tsaya, in kwananka ya ƙare sai ta buge ka, in kwananka bai ƙare ba kila wani ya ɗauke ta. Su asbabu suna aiki idan kaddara ba ta zo ba. Baka gani ba mutane gidansu na gefe nan, mota ta taho taya ta fice ta shiga cikin gidan ta kwaɗe mace da ciki. Kaddara ce ta zo, motar ce ajalinta, ta je ta same ta hakan gado. Shi ne aka ce asababu ba sa aiki in kaddara ta zo. Ran da kuma kaddara ba ta zo ba, asababu suna aiki, suna da amfani. Ya fita alaƙar? To fa idza jaa al-qada'u wal qadaru talasha kullu sababi. Duk wani dalili sai ya yi narke. Talasha sai ya balbalce duk wani abun da shiri da kake da shi, da dubara da kake da shi, da ƙarfi da kake da shi, da wata fasaha da duk sai ka rasa ta gaba kiɗa kawai ku yi aran gama da kaddara. Ina ruwan kaddara? Wa batalat kullu wasila. Duk wata hanya zanna hal insanu da ɗan adam ya ɗauke ta ainihin sai ta lalace, natija tunjihi duk sai ta watse. Kullu wasilati ainihin zanna hal insanu tanjihi batalat. Sai ga ta watse ba ta yi amfani ba. Wa idan kenan hina farartum, lokacin da kuka gudu, lituslimu. Ba sabab me sababin gudun su? Su tale ko su kuɓuta daga mutuwa. Lituslimu min al-mauti wal qatl aw al qatl litana'amu fi dunya. Don ku ci gaba da jin daɗin duniya. Abokan ku sun fita an kashe su ba su ji daɗin duniya ba, ko nan gashi kun su talo don ku da ƙara shan lagwadon duniya. Fa innakum la tumatta'una illa qalila. To duniya ma ba za ku ji wani ɗan daɗi ba sai kaɗan. Mata'an la yusawwi firarakum wa tarkakum amrallahi wa tafawitukum ala anfusikum at-tamattu'ul abadiyyu fi na'imi sarmadi. Mata'an dai jin daɗi ne ƙalilan, la yusawwi firarakum. Ainihin baya daidai da gudunku, wa tarkukum amrallahi da barin umarnin Allah da kuka yi, wa tafawitukum da asara da kuka yi ala anfusikum at-tamattu'ul abadi. Kun ga da kun tsaya kun mutu a nan kun samu jin daɗin har abada, tun da shahidi ɗan aljanna ne kai tsaye. Kuka yi asaran jin daɗin har abada, kuka ɗauko jin daɗin duniya, shi ko ɗan jin daɗin duniya tamatta'un qalil fin na'imi sarmadi. Aya ta 17. Thumma bayyana anna al-asbaba kullaha La tughni anil abdi shay'a. Su asbabu dukkan su ba su tarewa bawa komai. Abin da ake so da ainihin abin nan bawa kullum hannunsa na aiki, kafa na aiki, zuciya ta kama Allah. Irin wani imani na yaro kuma da yake wankakkiya ce zuciyarsa, idan ka riƙe masa fensir, ka riƙe shi da yatsa biyu, ka riƙe shi ka ya ja ya ja ya ga bai kwato ba, in ya ja je wayyo Allah, kamar ce Allah kwatan min kaya na daga zalumi, wayyo Allah. To kaga nan, kaga ai hannunsa na yi ko, amma zuciyarsa ta koma ta kama Allah. Hannunsa ba zai iya kwato masa wannan fensir ɗinsa daga hannun wannan azzalumi ba, sai dai Allah ya sa Allah ka karɓar min fensir ɗina, wayyo Allah, Allah ka taimake ni. Sai dai yana sane yake faɗi, bai sane yake faɗi, fitara ne uku. Amma dai kai da kallon haka za ka ce kai yaro na yana da tauhidi. La tughni anil abdi shay'a. Don haka nan wannan asbabu, tsuran asbabu ba su magance komai. Idza aradahu Allah bisu'in, in Allah ya yanke mutum wahala, faqala qul man dhal ladhi ya'simukum, ka faɗa musu wane ne zai kare ku, ay yamna'ukum min Allah, zai kare ku daga Allah, in arada bikum su'a, in ya ɗoro muku halaka, babu mai karewa. Ai sharran aw arada bikum rahama, ko Allah ya yanke alheri gare ku, wa zai hana? Fa innahu huwal mu'ti al mani'u, shi ke badawa, shi ke hanawa. Wanda kaga ya samu, Allah ya bashi. Wanda kaga bai samu ba, Allah ne bai bashi ba. Ad-darru an-nafi'u, shine mai tsoro da wahala a samu na ƙasa, shi ke kawo amfani. Alladhi la ya'ati bil khairi illa huwa, ba mai kawo alheri sai shi. Wala yadfa'u su'u illa huwa, ba mai kawar da wahala sai shi. Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyya, ba su samun wani mai taimako wanda ba Allah ba da zai kawo musu. Yatawallahum, da zai tsaya musu, fa yajlibu lahumul manafi', ya kawo musu amfani. Wala nasiran, ba wani mai taimakawa, yansuruhum fayadfa'u anhumul madarra, ya kawar musu da cutuwa. Falyamtathilu ta'atal munfaridi, su lizimci da'a wa kadaitacce, bil umuri kulliha, alladhi naffadhat mashi'atuhu, a wanda anin ganin damansa ke gudanawa, wa mada qadarhu, ikonsa tsarinsa ke gudanawa, walam yanfa'a ma'a tarki wilayatihi wala nusratihi waliyun wala Nasiru. Wala yanfa'u waliyun, wani mai taimako bai ba da amfani, ma a tarki wilayati, har mutum in ya bar Allah, ya bar taimakon Allah. Haka wani mai taimako bai iya taimakawa mutum, asbabu ba sa aiki. To ina ga bari mu da abin haka a rage, a dai ɗan ƙara muku bashi ko. Kada ya alamu Allahul mu'awwiqina, yayi mutane ne wasu daban su kuma. In dai wa'annan. Alaikum assalam. Eh, Allah ya so kowa da rahama, sai dai mutum da yake ai Allah gaba ɗaya yana son kowa da alheri yayi wa mutane, sai dai su ne ba su nemi rahamar Allah ba, suka tare azabar Allah. Maimakon ga rahama, ya so su da rahaman, ya nuna musu rahaman, har ya ja hankalinsa su zo za su samu rahamar, suka ƙi. Masu taurin kai ne kawai, wanda marasa rabo ne. Mara rabo sai ka gani ga inda ake abu, ga yadda abu yake, kaga shi bai zo ba, ko shi ya ƙi. Alaikum assalam. Eh, mukaddiri. Eh, su eh eh.
Kuma yana cewa ba za ta iya ba.
Eh, shi wancan ai kaga shi kadai ne.
In ya ce ba za mu iya mu tafi, ai su ne, ai magana su ne. Da shi ake tafiya, a cikin tafiyan suke, sai dai in aka taso za a yi ce kai, wannan abu za mu iya ba. Kaga shi ba zai iya ba, mu ma ba za mu iya ba, mu bari. Kaga haza mukhaddi. Amma da ce kai, ni kan ba zan iya ba. Shi kaɗansa bai hana wani ba. To kaga wannan shi kaɗai ya hana kansa. Laifinsa ta'asarsa ba ta kai baya yi, baya son wani yayi. In ka lura waɗancan wanda ba sa son sai kuma ba sa son wani yayi, in ka kalle su a cikin jama'a ga su nan barkatai. Shi ba zai yi ba kuma bai son wani yayi.
Kuma a karatu da akan cewa shi mulki ana son ilimi, a mulki na son ka yi shi kana ilimi.
Eh. Dole ai ba ma zai yi ba. Idza usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantazir as-sa'a. Dan uwa, ina cewa ne mulki dai yanzu ba zai yi ba, dole sai da ilimi. Ilimin kuma na addini. Inda duk ilimi ba na addini ba, ai kwashe-kwashe ne. Tatsuniyoyi ne. Ilimin falsafa ba ilimi ne ba. Soki burutsu ne. Amma ba dole mulki dole sai da ilimi, ilimin kuma na Alkur'ani. Shi ne ilimin addini. Don in kuma aka ɗauki mulki aka damƙa shi ba a hannun mai ilimin addini ba, to a jira tashin kiyama. Ba ma mulki kaɗai ba, shugabanci, to ai duk mulkin ne. Duk da aka ɗauki shugabanci aka damƙa shi ba a hannun wanda ya cancance shi ba, ai kaga yana ma iya yin ilimin bai cancanta ba, tunda cancantan zartar da abubuwa mai zartarwa daban yake. Haka Allah kan halicci kayansa. To aka damƙa abu ba a hannun wanda ya cancance shi ba, to sai dai a jira tashin kiyama, ba dai wannan tafiyan ku za ta aiwatar da wani abu ba. Duk inda aka ɗauki banga aka damƙa wa wanda bai cancance shi ba, to mallam sai dai a jira in Allah tashin kiyama ta zo a yi sakayya kawai, amma ba a matsayin wannan abin zai haifar da wani abu. Fa subhanallahi. Dole sai dai a canji. Duk lokacin da aka ɗauki abu aka damƙa shi gairi ahlihi, wanda bai cancance shi ba, to wannan abun sai dai a jira tashin kiyama, wannan abun ba zai tashi ba, zai warware. Ya miƙe har ya yi amfani. Don wannan bai cancanta ba, tunaninsa wani tunani ne daban. Ya son Allah ya ba mutum tunani, sai dai mafi yawancin mutane ya ba su a tunanin kowa da kowa. Ne tunanin dabba. Me zai ci, me zai sha, me zai kai wa matarsa, me zai tara wa ‘ya'yansa. To ai gafiya mana yi. Kaga wannan ba ilimin addini ne ba, ilimi ne na ainihin abun nan. Gafiya mana yin wannan. Amma mutumin da ke jin tsoron Allah mai son a yi adalci, kowanne abu a damƙa shi a hannun inda ya cancanta, to wannan sai mai ilimin addini. Allahul muwaffiq. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.